أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 24 ko da biyar, 25 ga watan Zulqa'ida, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan tara miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na nawa? 21. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma za mu tashi akan fadar Allah ta'ala: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ta'ala ce: wa iz qulna isjudu li Adama fasajadu, kuma ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi ga Adam, fasajadu, sai duka suka yi sujjada, illa Iblisa aba, sai Iblis ne kadai ya kiya, wastakbara, kuma yayi girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya tabbata daga cikin kafirai. Mun fara tafsirin wannan aya a satuttukan ko a darussan da suka gabata, wanda mun zo batun me ake nufi da sujjada ga Annabi Adam. Mun faɗi batuttuka da zantuttuka na wasu malamai. Mun zo kan batun Ibn al-Farid, ɗaya daga cikin malaman wahdatul wujud, Umar ibn al-Farid ko Umar ibn Ali ibn al-Farid, wanda aka kashe shi, wanda ya rasu a shekara ta 632, wanda ya rasu shekara ta 632, wato wanda ya rayu a cikin karni na bakwai, wanda yake cewa a wajensa, kamar yadda yake a gurin duka wani wanda ya yarda da irin wannan aƙida muguwa, cewa komai ka gani, duk wani abu da ka gani, duk wani mahaluki Allah ne. Saboda haka a cikin ta'iyarsa, manzumarsa da yayi a ciki yake cewa: wa fiya shahidtu sajidina li madhhari fa haqqaqtu anni kuntu adama sajdati. Wa fiya shahidtu sajidina li madhhari, a cikin karan kaina Naga waɗanda suke yi min sujjada, wanda suke yi wa surata sujjada. Fa haqqaqtu anni kuntu adama sajdati, a lokacin na tabbatar da cewa ni ne Adamun sujjadata. Wato muka ce abin da yake nufi a nan, yana ganin cewa babu wasu mala'iku waɗanda Allah ta'ala ya ce su yi wa Annabi Adamu sujjada, babu wani Iblis wanda aka ce a yi sujjada shi ya ƙi yin sujjada, babu wani Annabi Adam wanda aka ce a yi wa sujjada, babu kuma wani mai ba da umarni shine Allah wanda ya ce a yi sujjada. Dukkanin waɗannan abubuwa ba abubuwa ne daban-daban ba, dukkaninsu abu ɗaya ne, kuma dukkaninsu a cikin surarsa suke, shi Ibn Farid. Saboda haka shi ne mala'ikun masu sujjadar na farko, shi ne Allah ɗin da ya umarni a yi sujjada, shi ne mala'ikun da aka yi wa umarni su sujjada, shi ne Adamu ɗin da aka ce a yi wa sujjada, sannan shi ne Iblis wanda ya ƙi yin sujjada. Saboda haka duk gaba ɗaya shi ne. Waɗannan a gurinsa duk sifofi ne, ba zawat ba ne, ba kowanne zati ne mai cin gashin kansa ba. A'a, shi a gurinsa dukkan waɗannan sifofi ne waɗanda suka tattara a zati ɗaya, kuma wannan zatin guda ɗaya shi ne. Shi ne abin da yake nufi wa fiye shahidtu sajidina li mazhari fa haqqaqtu anni kuntu adama sajdati. To kaga wannan kafircin babu wani kafirci da ya kai shi kafirci. Ya kafirci ne da ya fi kafircin Yahudu da Nasara, ya fi kafircin dukkan wasu hululiya waɗanda suke da'awar cewa Allah ta'ala yana sauka a gangar jikin wani. To kafircin na Ibn al-Arabi kafirci ne wanda ya ɗara wannan. Dukkan wasu waɗanda suke da aƙidar wahdatul wujud, cewa samamme ɗaya ne tak shi ne Allah, duk wani abu samamme Allah ne, to wani ita ce aƙidarsu. Don haka babu wani abu daban wanda ake iya gani ko a ji ba Allah ba. Saboda duk abin da ka gani Allah ka gani. Wanda tun lokacin su Hallaju su suka fara bayyana wannan aƙida cikin musulmi. Aƙida ce da an same ta a cikin mutanen Girka, mutanen Greek, Yunaniyun, an same ta a cikin wasu addinai na Hindu waɗanda suke ganin cewa mutum yana zama Allah. To daga baya aka kwaso irin waɗannan aƙidu miyagu daga waɗancan addinai aka shigo da su cikin addinin musulunci da sunan cewa wai mutum ya kai wani mataki da yake ganin babu wani abu sai Allah shi kaɗai, saboda haka kowane abu da zai gani to babu wani zati da yake wanzajje ba na Allah ba. Shi yasa Hallaju a cikin irin maganganunsa na kafirci akwai inda yake cewa subhana man azhara nasutahu sirru sana lahutihi thaqibi hatta bada fi khalqihi zahiran fi surati al-akili wash-sharibi. Yake cewa subhana man azhara nasutahu sirru sana lahutihi thaqibi, wa tsarki ya tabbata ga wanda sirrin allantakarsa ya bayyana sirri, ya bayyana mutuntakarsa, wato sirrin allantakarsa ya bayyana a cikin mutane suka zama su ma, ko kuma ya zama shi ma kamar mutane. Hatta bada fi khalqihi zahiran, a wani gurin hatta bada mustatiran zahiran fi suratul akili wa sharibi, har ya bayyana a cikin halittarsa karara a cikin surar mai ci ko mai sha. Wato in ka ga abu wanda yake ci mutum ne ko dabba ne ko menene shi ka gani, kaga wani yana shan abu mai dabba ne ko mai shi ka gani. To wannan kafirci ne wanda yake mai munin gaske, ya fi kafircin su Fir'auna, ya fi kafircin Yahudu da Nasara, ya fi kafircin mushrikai wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya kawo musu addinin musulunci ya yaƙe su, saboda su sun yarda akwai Allah mahaliccin su, mahaliccin sammai da ƙasa, mai ba da arziki, mai saukar da ruwa, mai ba da lafiya. Sun yarda da wannan, kawai dai sun yarda su riki wasu abubuwan bauta ba Allah ba, Da zimmar cewa waɗannan abubuwan suna kusantar da su ga Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Saboda haka sun san akwai Allah, suna bautar wani Allah ne da sunan cewa za su matsar da su kusa da Allah. To kaga wanda shi kuma zai ce kowa da komai da duk abin da ka gani Allah ka gani, kaga kafircinsa ya fi na waɗancan. Wanda duk ya kalli kissar Annabi Adam a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai ga cewa akwai wanda ya umarni da sujjada, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma wanda aka yi wa sujjada, shine Adam alaihi salam. Akwai kuma waɗanda aka yi umarni su yi sujjada kuma suka yi sujjada, su ne mala'iku, wanda babu wani wanda ya san adadinsu sai Allah ta'ala. Akwai kuma wanda ya ce ba zai yi sujjada ba, ya kiya, wanda shine Iblis. To ta yaya a hankalin mai hankali zai ɗauki cewa dukkan waɗannan abubuwa abu guda ne, mai umarnin da wanda aka yi wa umarnin da wanda ya bi umarni da wanda ya ƙi bin umarni duk abu guda ɗaya ne? Babu wani hankalin mai hankali da zai karɓi wannan. Sannan mun san cewa akwai, bayan Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, ya halicci matarsa Hawwa alaihi salam, wanda kuma ta hanyar su ne Allah ta'ala ya sanya zurriya, ya sanya halittu suka warwatsu ta hanyar Adamu da Hawwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Don haka Ubangiji ta'ala ya nuna cewa daga Adamu da Hawwa Allah ta'ala ya yada rijalan kathiran wa nisaa, maza da yawa da mata, wanda kuma za a ci gaba da hayayyafa har zuwa tashin alkiyama. To ya za a yi a hankali ka ce duk waɗannan abubuwa wanda Allah ta'ala ya ce abubuwa ne daban-daban, maza da mata da suka aka hayayyafa, ka ce dukkan su abu guda ɗaya ne, babu wani abu samamme a cikin halittu sai abu guda ɗaya? Wannan hankali ba zai karɓa ba, wanda an san har zuwa tashin alkiyama ba za a gushe ba, ana ta hayayyafa, ana ta ƙaruwa, wannan ta'addudi ɗin ana ta ƙaruwa. Kuma shi kansa Ibn al-Farid da yake da wannan mummunar da'awar, shi kansa yana da iyaye biyu. Haihuwarsa aka yi a rubu'in ƙarshe na ƙarni na shida bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a shekara ta 500, shekara ta 576, a lokacin aka haife shi. Ya zo bayan Annabi Adam da shekaru dubunnai. To ya za a yi kuma yanzu ya zo yana cewa shi ne aka yi wa sujada, shi ne Annabi Adamu ɗin, shi aka yi wa sujada, bayan mun san cewa yana da uwa, yana da uba, haihuwarsa aka yi? Sanda aka yi Annabi Adam aka yi masa abin nan, babu wani mahaloki da ɗan Adam da Ubangiji ta'ala ya halitta sai shi kadai, shi kadai ne lokacin, babu wani tare da shi. Saboda haka wannan aƙida ce wacce take bara gurbi, mummuna, wanda dukkan wani musulmi ko rashin iliminsa da ya ji ta ya san aƙida ce da babu, ba za ta taɓa samun gurbi ba a cikin kowane irin addini da Allah ta'ala ya saukar daga sama. A ƙauli na biyar wajen batun sujjadar annabi, a sujjadar mala'iku ga Adam alaihi salam, akwai ƙaulin wasu malamai waɗanda suke cewa Allah ta'ala ya sanya Annabi Adam alaihi salam ga mala'iku a matsayin alƙibla, wato sujjadar da suka yi masa kamar sujjada ce da mutane suke yi zuwa ga Ka'aba, wato sukan riƙi a Ka'aba alƙibla, ko abin da ya kasance kafin a mayar da mutane zuwa ga Ka'aba na yin sujjada zuwa ga Baitul Maqdis da musulmi suka yi a sallolinsu. Suka ce wannan shine abin da ake nufi da sujjada ga Annabi Adam, wato kamar sujjada zuwa ga alƙibla ne. Saboda sujjada ga wani Allah suka ce haram ne a dukkan addinai gaba ɗaya da dukkan wata shari'a da ta gabata, kafirci ne ba. Sannan kuma Annabi Adam a lokacin aka yi shi da ɗumi-ɗuminsa, bai yi ma wani abu ba da za a ce ya cancanci a karrama shi ko a girmama shi, in ji waɗannan malamai. Suka ce ba a yi wani abu wanda yake yastahiqqu bihi at-takrim ko kuma al-ihtiram wa at-ta'zim. Saboda haka ba shi aka yi wa sujjada ba, shi kamar alƙibla ce, shi kamar Ka'aba ce, Allah ta'ala aka yi wa sujjada. Wannan wasu daga cikin malaman tafsiri sun faɗi wannan, kuma wasu daga ciki sun zaɓi wannan ƙaunin, kamar Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Jami'u Ahkamul Qur'an ya ɗauki wannan Ahkamul Qur'an, ya ɗauki wannan tafsiri. Hakanan Al-Qurtubi Abu Abdullah shi ma ya karkata zuwa ga wannan kauli a tafsirinsa. Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa wannan tafsirin da wasu daga cikin, wato wasu daga cikin wawayen Mu'tazila su suka fara kawo shi. Wato ba magana ce ta abinda, magana ce ta aghbiya min al-mu'tazila, wasu wawaye na Mu'tazila. Kuma daga baya aka samu wasu Asha'ira suka raka su akan wannan, aka samu wasu ma da suke jinginuwa zuwa ga sunna, su ma suka ɗosani wannan ƙaulin. Amma asalinsa ƙauli ne na Mu'tazila. Ibn al-Muflih da Al-Qasimi, Jamaluddin Al-Qasimi, a tafsirinsa sun yi ishara zuwa ga cewa wannan ƙaulin Mu'tazila ne, kuma ƙauli ne wanda yake Ibn Taymiyyah ya yi magana a kansa a cikin fatawa, Majmu'ul Fatawa, cewa ba daidai bane, kuskure ne. Na farko, Ubangiji Ta'ala ce Allah Ta'ala ya umarci mala'iku sun yi sujjada ga Annabi Adam da umarnin Allah Ta'ala da farlantawarsa. Kuma dukkan wani wanda ake ɗaukan maganarsa ana aiki da ita, ake yarda da maganarsa, ya faɗa haka, ya yarda da haka, ya yarda da haka cewa Allah Ta'ala ne ya yi umarni ga mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam. Saboda sun yi sujjada ne da umarnin Allah Ta'ala da farlantawarsa. Sannan abu na biyu, a cikin maganganun da Allah Ta'ala ko batuttukan da Allah Ta'ala ya ba mu labarin wannan sujjada, za mu ga Allah Ta'ala cewa yi kamar a nan, wa iz qulna lil mala'ika tusjudu li Adama, muka ce wa mala'iku ku yi sujjada li Adama, ga Adam. Ku lura da wannan harafin na li Adama, ba usjudu ila Adama ba. Akwai bambanci ka ce to ila ka'bati ko ila shajarati, da kuma sajadtu lishajarati. In ka ce lishajarati, ita bishiyar kaiwa. In ka ce ila shajarati, shine ka sake ka mai da ita kamar alƙibla, ka fuskance ta, kamar yadda ake cewa sallar Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al'anza, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya jikin wata abin da itaciya da ya kafa, ko ila shajara ko ila amud. Kaga ila ake cewa, ba a cewa sajada li shajaratin. Saboda haka a cikin ayoyin da Allah Ta'ala ya gaya mana sujadar mala'iku ga Adam, ba ila ya amfani da ita ba. Idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina, bai ce faqa'u ilaihi sajidina ba. Da ya ce faqa'u ilaihi sajidina, sai mu ce to anan sun ya zama tamkar alƙibla kenan, sun fuskance shi ne suka yi sujjada. Amma sai Allah Ta'ala ya ce faqa'u lahu. Saboda haka a Larabci akwai bambanci tsakanin a yi amfani da ila ko a yi amfani da allam, kamar yadda yake a nan. Sannan Iblis da ya ce ba zai yi sujjada ga Annabi Adam ba alaihi salam, me yasa ya ce ba zai yi wa Annabi Adam sujjada ba? Sai dan yana ganin cewa a cikin sujjada na akwai girmama Annabi Adam, akwai karrama shi, akwai azzama shi. Da babu girmama shi a ciki, kamar yadda suka ce bai yi abin da ya cancanci girmamawa ba, to da ba za Iblis ba abin da zai hana shi ya sujjada. Inda a ce Allah zai yi wa sujjada ba Adamu ba, to da sai ya yi. Shi a gurinsa abin da ya hana shi tsabar hasada ce, ya za a karrama Annabi Adam, a girmama shi, a ba shi wannan daraja, kamar yadda Allah Ta'ala ya ba gaya mana a cikin Suratul Isra: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa qala a asjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Kaga anan karara Iblis ya fito yayi bayanin cewa abinda ya hana shi yayi wa Annabi Adam sujada shine ya hangi cewa karrama Annabi Adam ne, darajta Annabi Adam ne, shine ba zai yi. Shi yasa Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, tunda lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adam, fasajadu, sai duka suka yi sujjada, illa Iblisa, sai Iblis shi kada yaki. Qala asjudu liman khalaqta tina, na yi sujjada ga wanda ka halicce shi da yambu da tabo. Qala, yace wa Ubangiji, ara'aitaka, ka ganka, wai Allah yake cewa ka ganka, ara'aitaka Ka ganka wannan da ka karrama shi a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyamati, idan ka bani jinkiri zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu, sai na ci galaba akan zurriyarsa, illa qalila, sai ‘yan kaɗan wanda ba zan iya da su ba. To da a ce Annabi Adam alayhi salam ƙibla ce, alƙibla ce kawai, ba shi za a karrama da wannan sujjada ba, to da ba abin da zai hana Iblis ya yi. Tunda alƙibla, abin da za a sa a ƙibla, alƙibla a yi sujjada zuwa gare shi zai iya zama wani dutse ne ma. Haka yi sallah ka sa wani dutse gabanka da ya zama sutura, ko wani itace, ko ka sa wata dabba ka ɗaure dabbar ka a gabanta ka yi sallah zuwa kaman yusalli ila ba'ir, Annabi sallallahu alaihi wasallam salla ila ba'ir, a ɗaure dabba ta zama ita ce sutura, ka yi sallah ilaiha. To kaga wannan babu wani takrimi ga shi wanda aka yi wa haka. Dan ka yi sallah gaban dutse, ka sa shi abin nan, shikenan ya nuna cewa ka karrama dutse, ka fifita shi, ka fi ka daraja. To amma sujjadar da aka yi wa Annabi Adam ta karramawa ce. Sa kaga ashe ba irin wannan ba ne. Sheikhul Islam ya ce kuma da a ce wannan abin da aka yi wa Annabi Adam an riƙe shi a matsayin alƙibla ne kawai, to da Ka'aba da sauran abubuwa da ake sallah zuwa gare su kamar Baitul Maqdis da sun fi shi bi alafi al-adhaf min al-maratib, da darajar su ta ninninka tashi, tunda shi sau ɗaya aka yi, su kuma an yi ta yi, an yi ta yi, ana ta yi kuma, wanda kuma ba wanda ya taɓa faɗar haka. Duka a cikin sallar mu mukan fuskanci Ka'aba, amma ba wanda ya ce Ka'aba ta fi Annabi Adamu. Gashi ta an fuskanci ta sama da sau ɗaya ba iyaka. Haka nan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa da a ce, ko kuma maganar da suke yi suka ce la yajuzu sujud li ghairillah, ita sujjada ga wani Allah bata halatta ba. Ce wannan magana ce a dunkule, magana ce a dunkule. In ka ce sujjada ga wani Allah bata halatta ba, magana ce dunkule, ba za ta kore sujjada ga Annabi Adam ba. Saboda me? Saboda ita sujjada ga Annabi Adam wani dalili aka samu na musamman, wannan kuma dalili ne am, gamammiyar magana ce. A gurin malamai al'am la yaqdi ala al-khas, bal al-khas huwa alladhi yaqdi ala al-am. In aka samu dalili wanda yake gamamme, aka samu wani keɓantacce, to keɓantaccen shi yake gaba, ba gamamman ba. Saboda haka sai a ɗauka cewa ba a yin sujjada ga wani Allah, amma Annabi Adam Allah ta'ala ya yi umarni a yi masa sujjada don girmama shi, yi masa sujjada kuma biyayya ce da da'a ga Ubangiji ta'ala mala'iku suka yi. Sannan kuma ai akwai iyayen, akwai mahaifin Annabi Yusuf ko mahaifin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, ai sun masa sujjada, sun masa sujjada, wa kharru lahu sujjada, haka sun masa sujjada. Kaga ashe ya nuna akwai wata shari'ar da ake yi wa wani sujjada da sunan girmamawa. Shi yasa Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala yake cewa kanat tahiyata man qablakum, wato ita sujjada gaisuwa ce ta al'ummomin da suka gabace ku. Kana biha yuhayyi ba'dahum ba'dan, da wannan sashin su yake gaishe da shashi. Fa'ata Allahu hadhihi al-ummata salam, sai Allah ta'ala ya ba mu wannan al'umma sallama. Maimakon ayi wannan sai ayi sallama, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ta zama ita ce tahiyyata ahli aljanna, gaisuwa ta 'yan aljanna, karamatan min Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah ta'ala ya karrama wannan al'umma ya ɗaukaka ta, sai ya gaggauto mata da wannan ni'ima tun a nan duniya, tun kafin su je aljanna Allah ta'ala ya gaggauto musu da ni'ima ta sallama a tsakaninsu. To kaga ashe ba za ka ce as-sujudu haramun mutlaqan ba, as-sujudu haramun mutlaqan, a'a, haramun lokacin da shari'a ta haramta, amma ga wanda shari'a ba ta haramta musu ba a wannan lokacin ba su yi abin da yake haramun ba. Kuma in ka ce mutlaqus sujudi li ghairillah bautarsa ne, to ai an samu dabbobi albaha'im, dabbobi Sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sujjada. Mun san dabbobi ba su bauta wani ba sai Allah. Ba wata dabba da aka ce tana bautar wani Allah, ko an taɓa duba wata dabba aka ce mushrika ce? Babu wata dabba mushrika, a fitrarsu suke. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Saboda haka suna na a fitrarsu. Da haka sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sujjada. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Musnad al-Bazzar da littafin al-Mukhtara na Diya al-Maqdisi da Dalail an-Nubuwa na Abi Nu'aym, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wasu mutane daga cikin mutanen Madina suna da wani raƙumi wanda suke shayar da gonarsu da shi, wato suke shayar da lambunsu da wannan raƙumi, su je su jawo ruwa su ɗora masa ya kawo su abin nan su shayar da wannan lambu nasu. To sai ya kasance wata rana shi wannan raƙumi istas'aba alaihim, sai ya musu taurin kai, ya taurare, famana'ahum dhahrahu, ya hana su amfani da gadon bayansa. Saboda haka suka so su tayar da shi ko su ja shi zuwa ga aiki, amma ya ƙi jayuwa, ya ƙi ba su haɗin kai. Sai waɗannan mutane suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya Rasulullahi, muna da raƙumin da muke shayar da shukanmu da shi, amma yanzu ya taurare mana, ya kangare, wa mana'ana zahrahu, ya hana mu gadon bayansa, gashi kuma shuka da dabinanmu duk suna buƙatar ruwa, qad atasha zar'u wan nakhlu, shuke-shukenmu da dabinanmu yanzu suna ta buƙatar ruwa saboda babu ruwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa, ku tashi. Suka tashi, ya shiga wannan lambu, sai ga wannan raƙumi a gefe a kwance. Famasha nabiyyu sallallahu alaihi wasallama nahwahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi inda wannan raƙumin yake. Sai mutanen Madina, su mutanen da suka kawo ƙarar raƙumin, sai suka ce, ya Rasulullahi, innahu qad sara misla al-kalbi al-kalib, ya Rasulullahi, raƙumin nan fa ya zama kamar mahaukacin kare. Wato suna jiyo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsoro da suka ga ya tunkare shi, kada ya yi kukan kura kansa ya ji masa. Sai suka ce, ya Rasulullahi, ya zama fa kamar mahaukacin kare, wa inna nakhafu alayka saulatahu, muna je maka tsoron farmakinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa alayya minhu ba'as, babu wani abin da zai yi mun, kar ku ji tsoron komai. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan raƙumi, sai raƙumin ya taso sumi sumi ya nuho inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kharra sajidan baina yadayhi. Haka Anas ya ce, hatta kharra sajidan baina yadayhi, ya faɗi yayi sujjada gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bi nasiyatihi adalla ma kanat qattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kan makwarkwadar kansa, yayi miƙa wuyan da bai taɓa miƙa wuya ba irinsa, hatta adkhalahu fil amal, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin maido shi cikin aiki, ya raba shi da yajin aiki. Da ya tafi yajin aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da shi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, hadhihi bahimatun la taqil tasjudu laka wa nahnu na'qilu. Wannan dabba da ba ta da ma hankali tana faɗuwa gaban ka ta yi sujada, mu masu hankali ba za mu faɗi ba. Fa nahnu ahaqqu an nasjuda lak, mu muka fi cancanta mu faɗi maka sujada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin, bai dace ga wani mutum ba yayi ma wani mutum sujada. Walau salaha li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Da a ce ya dace wani mutum yayi ma wani mutum sujada, to da na umarci annabi, da na umarci mace ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walau kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kaga a nan ba za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin law kuntu amura ahadan an ya'buda ahadan ba.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ma wannan, ba zai ma zo a tunani ba. Saboda haka sujjada shari'a ce daga cikin shari'o'i. Lokacin da Allah ta'ala ya umarce mu mu yi masa sujjada, da ya umarce mu, da ya yarje mana mu yi ma wani daga cikin halittarsa sujjada, to da mun riƙa yi ma wannan abin da ya ce mu yi wa sujjada ɗin ɗa'atan lillahi azza wa jalla, domin yi wa Allah ta'ala ɗa'a, saboda shi ne yake son mu girmama wani ko wani ko wasu daga cikin halittarsa ta hanyar sujjada. To tun da bai yarje mana ba, bai halatta mu yi ma wani sujjada ba kwata-kwata. Saboda haka sujjadar mala'iku da suka yi wa Annabi Adam alaihi salam bauta suka yi wa Allah, da'a suka yi wa Allah, kuma ƙarin kusanci suka samu zuwa ga Ubangiji, sannan kuma girmamawa ce da darajtawa da ainihin azzamawa ga shi Annabi Adam alaihi salam. Sujjadar ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam da suka yi masa da mahaifinsa gaisuwa ce gare shi. Kana ga da a ce shi ma Annabi Yusuf ɗin zai yi wa mahaifinsa sujjada, za a ce a'a? Ba za a ce ba, saboda gaisuwar su ce haka. Amma maganar cewa Annabi Adam ai lokacin aka halicce shi fresh, me ma yayi har da zai cancanci a girmama shi, wannan magana ce, in ji Ibn Taimiyya, maganar wauta, ba magana ce ta hankali ba. Saboda ni'imomin Allah ta'ala da yake yi wa halittunsa, ai ba saboda wani dalili ba ne wanda suka riƙi ko wani sababi wanda shi ne zai sa Allah ta'ala ya musu ni'imar. Ya ga dama yana iya yin ni'ima ko da babu wani sababi, kuma in ma da sababin, wane ne mahaliccin sababin? Ba Allah ba? Saboda haka kaga ashe zai iya cewa ayi wa Annabi Adam sujjada a daidai wannan lokaci, ko da kuwa Annabi Adam ba a ainihin wajabta masa wani aiki na ibada ba wanda za a ce saboda shi ya samu wata ɗaukaka. To wannan shine ƙauli na biyar, wanda shi ma ƙauli ne wanda yake ba daidai ba, cewa Annabi Adam kamar alƙibla ne, kamar alƙibla ne fuskantarsa aka yi sujada. Wannan wasu daga cikin masu tafsiri suna ambatan haka, amma akwai kuskure a cikin wannan magana. A yau ne ake karɓar taimakon Sautul Haq, na manta in tunatar da mu, amma na san duk kuna tunani. A ƙaule na shida wanda shine daidai, cewa Annabi Adam Allah ta'ala ne ya umarci mala'iku su yi masa sujada, su yi masa sujada da umarnin Allah da farlantawar Ubangiji. Saboda haka sujadar da suka yi wa Annabi Adam da'a ce ga Allah, ibada ce ga Ubangiji, sannan ƙurba ce ilaihi, kusanci ne suka samu zuwa gare shi. A kuma daidai wannan lokacin girmamawa ce da darajtawa ga Annabi Adam alaihi salam. Ubangiji ta'ala yana karrama wanda ya so cikin halittarsa da abin da ya so. Falahul amru kulluhu, duk al'amari na Allah ne, walahul hukmu kulluhu wa yaf'alu ma yasha. Allah ta'ala shike da hukunci gaba ɗaya kuma yana yin abin da ya so. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Ubangijinka yana halittan abin da ya so kuma ya yi zaɓi ga wanda ya so. Shi yasa Qatada cikin tafsirin wannan aya, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, yake cewa fa kanat ta'atu lillah was sajdatu li Adam alaihi salam akramahu Allah biha an asjada lahu mala'ikatahu. Saboda haka wannan sujjada sai ta zama da'a ce ga Allah, sujjada ce ga Annabi Adam da Allah ta'ala ya Annabi Adam da ita, da ya sanya mala'iku suka yi masa sujjada. Wannan kuma shine kaulin jumhur. Wannan kaulin na ƙarshe wajen tafsirin wannan aya shine kaulin da dama daga cikin malamai, shine abin da aka hikaito daga magabata na ƙwarai, shine ra'ayin imamul mufassirin, shaykhul mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, shine zaɓin al-Jassas da Ar-Razi da Al-Baghawi da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da Al-Hafiz Ibn Kathir da malamai da dama. Kuma ita ce maganar da ta fi dacewa da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da maganganun magabata. Kuma wannan shi ya fi daidai da fito da matsayi da daraja da martaba da Allah ta'ala yi wa Annabi Adam alaihi salam. To amma yaya suka yi sujjadar? Ya kaifiyar sujjadar tasu? Durƙusawa suka yi ko a zuciya suka ƙudurce kawai Annabi Adam ya cancanci girmamawa, ko durƙuso suka yi, ko kai abin nan goshi suka yi zuwa ƙasa? Zahirin abin da ayoyi suke nunawa Faɗuwa suka yi suka kai goshinsa ƙasa, faɗuwa suka yi, faqa'u lahu waqa'a, ka faɗi ka je ƙasa. Saboda haka sujjada, in aka itlaqin sujjada karan farko, tana nuna ɗora goshi akan ƙasa. Wannan shine abin da suka yi, ko wannan kaulin shine daidai, saboda akwai hadisi a cikin Sahih Muslim da yake tabbatar da wannan kaulin. Akwai hadisin Abu Huraira da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza qara ibnu adama as-sajdata fasajada i'tazala ash-shaytan yabki yaqulu ya wayli umira ibnu adama bis-sujudi fasajad falahu al-janna wa umirtu bis-sujudi fa abaitu faliya an-nar. Iblis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dan adam ya karanta ayar sujjada a cikin Alqur'ani, fasajada, sai yayi sujjada, i'tazala ash-shaytanu yabki, sai shaydan ya koma gefe yana ta kuka, yana cewa na shiga uku, ya waili, na shiga uku, an umarci dan adam yayi sujjada, shi gashi yayi, ni kuma an umarci dan adam yayi sujjada, shi gashi yayi, sai kuma ya cancanci aljanna, ni kuma aka umarce ni in yi sujjada sai na ƙina yi, faliyan nar, na cancanci wuta, inji Iblis. To kaga abu ne wanda babu ko shakka sanin kowa ne cewa idan mutum ya karanta aya zai yi sujjada, durƙusawa yake yi? Ai kaga goshi yake kaiwa ƙasa. To Iblis ya ce an umarce shi ya yi sujjada, da ya sujjada ce an umarce shi ya yi sujjada ya yi, shine ya kai goshin shi ƙasa. Ni kuma an umarce ni in yi sujjada, wato ni ma in kai goshi na ƙasa, sai na ƙiya. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa sujjadar da aka yi wa Annabi Adam alaihi salam shine gayar sujjada, ƙarshen sujjada shine kai goshi ƙasa. Allah ta'ala ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujjada. Waɗanne mala'iku ne aka ce su yi wa Annabi Adamu sujjada? Duka mala'iku ne ko wasu daga cikin mala'iku ne? Wasu malamai suka ce ɗa'ifa ce daga cikin mala'iku, ba duka mala'iku ba, ɗa'ifa ce, wani ɗan ɓangare ne na mala'iku aka ce su yi sujjadan suka yi. Wasu suka ce to waɗanne mala'iku ne? Wasu suka ce mala'ikun da suke ƙasa banda waɗanda suke sama. Wannan ana hikaito wannan magana ana jinginawa Ibnu Abbas, ana jinginawa Abul Aliya, ana jingina Abul Aliya Rufai ibn Mihran Abul Aliya cikin tabi'ai, amma bata inganta zuwa gare su ba. Ibnu Abbas bai yi wannan fassara ba. Wasu suka ce waɗanda suka kasance a sama ta kusa su suka yi masa sujjada, banda waɗanda suke a can sama ta ƙoli, sama ta kusa su ne suka yi sujjadar. To waɗannan maganganu duk sun saba wa zahirin Alƙur'ani, saboda zahirin Alƙur'ani abin da Allah ta'ala ya gaya mana, fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un, fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un, aya ce amma gamammiya kuma wanda ta zo da ƙarfafawa, ƙarfafawa bayan ƙarfafawa, ta'kidi ba da ta'kid, taukid ba da taukid. Idan aka ce maka, da za a ce maka ka kawo wata jumla da take nuna cewa mala'iku, wato kai a larabcinka naka kai ka yadda cewa mala'iku duka ne suka yi sujada, aka ce to ka faɗa da larabci ya za ka ce du mala'iku suka yi sujada? Kana da wata jumla da za ka faɗa da tafi wannan? Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una. Babu wata jumlar da za ta fi wannan abin nan. Saboda haka ƙarara a nan Ubangiji ta'ala ya nuna duka mala'iku ne. Aka haɗa wato al-mu'akkidat, abubuwan da suke nuna umumi. Na farko kalmar al-mala'ika, al, idan al ta shiga a cikin ismul jins tana nuna istigraq. Haka ce al-mala'ikatu a ka'idar larabci da kaji al-mala'ikatu ana nufin duk mala'iku, kamar yadda kake cewa alhamdulillahi, alhamdu, alif da lam ɗin nan dan ta ƙunshi dukkan wani yabo da dukkan wani kirari. Saboda haka wannan al ɗin ita karan kanta tana nuna duk mala'iku sun shiga. Sannan sai aka zo da kullu, wanda ita ce ummul babi. Kaje ka karanta usulul fiqh inda suke maganar Al'umum ko al'am, za a faɗi alfazul umum. To kullu ita ce ummul babi, ita ce uwar gaba ɗaya. Duk wani lafazi da za ka faɗa da yake nuna gangamewa gaba ɗaya, to kullu ita ce mahaifiyarsa. To kuma ba a tsaya nan ba, aka ce ajma'un, ajma'un gaba ɗaya, wanda shi ma ajma da jami yana daga cikin alfaz na umum. Ba don kawai wajen dai a tabbatar da cewa babu wani da ya saura cikin mala'iku. Sannan ga istisna'i, togaciya da ta fito da ta biyo baya, wanda ita ma dalili ne da take nuna cewa waɗancan mala'iku babu wanda bai sujada a cikinsu ba. Ce fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'u illa iblisa. Kaga ashe ba iblis kadai shi ya rage, babu wani wanda ya rage. Da a ce akwai wasu asammai na ƙasa ko asammai na ƙasa ko wasu nau'in mala'iku ba su yi sujada ba, to da istisna'in nan zai zama wani bambara kwai. To iblis ya ce to ai ba ni kadai ba, dan me ba a sa suwana suwana ba, sai dan ni naki. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce fa hadhihi arba'atu awjihin muqawwiyatin lil umum. Waɗannan fuskoki ne guda huɗu wanda dukkaninsu suna ƙarfafa cewa mala'iku gaba ɗaya su suka yi sujadar. Kuma duk nassoshi na hadisi, a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka gabata, duk suna nuna mana haka. Duk za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin nan ɗinsa, wa asjada laka mala'ikatahu, wa asjada laka mala'ikatahu, a cikin hadisin Anas ibn Malik, a cikin hadisin ihtijaj, hadisin Abi Huraira, ihtijaj Adam wa Musa alaihi salam, alaihi salam. Duk za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mala'iku ne gaba ɗaya, ba wani ɓangare ko sashi na mala'iku ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa fasaha, shi yafi kowa iya magana, shi yafi kowa azancin magana. Sannan sujjadar da suka yi a lokaci guda ne ko daban-daban ne, wannan ya zo ya yi ya tafi ko wanda a yadda Alƙur'ani yake nuna mana lokaci guda suka yi masa sujada, gaba ɗaya lokaci guda suka yi masa sujada. Shi yasa Al-Mubarrid, kamar yadda ke cikin Tafsirul Bagawi, Ma'alimut Tanzil, wannan malamin lugha din Al-Mubarrid yake cewa fadar Allah da ya ce fasajadal mala'ika, akwai yiwuwar wani ya zo ya ce sashin su ne suka yi sujada, sai Allah ta'ala dan ya ture wannan wato ihtimalin, sai Allah ta'ala ce kulluhum, dan ya kawar da wannan iskalin. Sannan akwai yiwuwar ya kasance sun yi sujjadan nan a lokuta daban-daban, to sai Allah ta'ala ya kawar da wannan iskalin ta hanyar ajma'un, a tattare suka yi, ba daban-daban ba, a haɗe a tare guri guda suka yi masa sujjada. Wannan ita ce maganar da dama daga cikin malaman tafsiri suka ambata. To wasu daga cikin karkatattu akwai waɗanda suka yi hujja da wannan sujjada da aka yi wa Annabi Adam kan halaccin a yi ma wani sujjada da sunan girmamawa, da sunan girmamawa, cewa duk wanda ya cancanci a girmama shi to ana iya faɗuwa a masa sujjada. Akwai a cikin littafin Khomeini, Kashful Asrar, shafi na 42 da shafi na 43, ko inda ya faɗi halaccin wanda kake girmama shi ka faɗi kai masa sujjada. Shi yasa za ga suna sujjada a kaburbura, kaburburan shehinansu za ga sun faɗi suna sujjada a gaban su, ba sa jin komai. Haka nan akwai wani shi ma cikin malaman Shi'a wanda ake kira Ja'far Subhani, shi ma a cikin littafinsa, Ja'far Subhani a cikin littafinsa At-Tauhid wa Shirki fil Qur'an al-Karim, shafi na 51 da kuma 50 zuwa 53, ya yi ta ƙoƙarin tabbatar da cewa ana iya ma wani sujjada. Da wannan 'yan al'agakhaniya, wannan 'yan Ismailiyar Batiniya, ƙidar Batiniya ɗin wanda in ka ga abubuwan su ya fita daga na musulmi gaba ɗaya, suna hujja da wannan. Don haka sukan yi wa shugabanninsu sujjada, sukan yi wa shugabansu Aga Khan, suna ce da shi Aga Khan, sukan faɗi su yi masa sujjada. Wannan ɗa'ifa ce tana nan, zaka suna har talabijin gare su, suna nan a cikin Turai, asalin su ƙasashen ƙasar Indiya ɗin nan aka same su, a gansu da rawani sosai, ka ɗauka musulmi ƙwarai ne, amma 'yan Mushrikai ne na ƙarshe. Shugabansu yana nan guda ɗaya a duniya. Duk shekara akan zo a yi sikeli babba, sai a ɗora shi akan sikeli guda ɗaya, ɓangaren kuma sai a yi ta kawo zinari, a yi ta zubawa har sai ya ɗago da shi, ya ɗago shi sun daidaita, to ya zama wannan zinarin nashi ne, kamar a zakka ce aka bashi. Duk shekara suna wannan, saboda haka ya fi kowa kuɗi a duniya wannan mutum. To kaga duk wanda za a yi ma wannan ai sai ya ta teɓa, sai ya ta teɓa, ko in ya zo zai zo za a auna shi ya yi wata shiga mai nauyi. Sujjada ibada ce a shari'ar musulunci. Sujjada bata halatta ga wani ba sai ga Allah. Fa'budu wasjudu lillahi, fasjudu lillahi wa'budu. Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal-qamar, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga Allah wannan da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'buduna, idan shi kadai kuke bautawa. Kaga ashe wanda zai riki wani yana masa sujjada a musulunci, to ya yadda akwai wanda yake bauta ba Allah ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine afdalul khalqi, shine afdalul khalqi, shine mafificin halitta, shine a'lahum manzilatan inda Allah. Amma duk da haka, duk da girma da matsayi da daraja da Allah ta'ala ya bashi, kuma aka umarci al'umma ta girmama shi, ta bashi darajarsa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda ba wani daga cikin sahabbansa ya masa sujjada. Allah ta'ala bai ce ai masa sujjada ba, haka nan shi ma bai bari sahabbansa su yi masa sujjada ba. Akwai hadisai da yawa da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatarwa da sahabbansa su yi sujjada. Daga ciki akwai hadisin da muka karanta ɗazu, lokacin da raƙumi yayi, suka ce to mu baya da hankali yayi, mu ya kamata mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan na Ibn Majah da Sahih Ibn Hibban da Mustadrak na Hakim da Sunan na Baihaqi, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa yake cewa Mu'az ibn Jabal ya je Sham, bayan ya dawo daga Sham yana zuwa sai ya faɗi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sujjada. Sai manzo Allah ya ce ma haza ya Mu'az, wannan kuma menene ya Mu'az, wani sabon abu ne ka zo da shi? Sai ya ce na zo garin Sham, sai na samu mutanen Sham da ba musulmi ba, kiristocin Sham, yasjuduna li asaqifatihim wa batariqatihim, suna sujjada ga malaman su na addini, shugabannin su na addini. Saboda haka a raina sai na kudirci cewa in na zo Madina sai na yi maka irin wannan. Sai manzo Allah ce fala taf'alu, kar ku sake yin haka, kar ku ce za ku sake yin haka. Fa inni law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani yayi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta. Haka nan akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da Darimi da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da Sunan al-Kubra na Baihaqi da Mustadrak na Hakim da wasu littafai daban daga Qais ibn Sa'ad radiyallahu anhu, yake cewa ya je garin Alhira, ya ce sai ya ga suna yin sujjada ga jarumansu, wanda da yake jarumi sai a riƙa faɗuwa ana masa sujjada. Sai ya ce Rasulullahi a haƙƙo an yusjada lah, shi in haka ne manzo Allah shi ya fi cancanta a masa sujjada. Ya ce sai na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai nake ce masa na je garin Alhira, na ga suna sujjada ga jarumansu, wanda kai ne ya Rasulullahi ka fi cancanta a yi maka sujjada. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada ku yi. A cikin ruwayar akwai ara'aita law mararta ala qabri akunta tasjudu lahu, da za ka wuce ta gaban kabari na za ka yi masa sujjada? Ya ce a'a. Wannan jumlar bata inganta ba. Ya ce fala taf'alu, kada ku yi. Law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ko la amartu an-nisa an yasjuda li azwajihinna lima ja'ala Allahu lahunna, ko lima ja'ala Allahu lahum alayhinna min haqq. Haka nan akwai hadisin Abu Huraira Yana cikin Jami'ut Tirmidhi da Sahih Ibn Hibban da Sunan Kubra na Baihaqi, hadisin Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani lambu cikin lambunan mutanen Madina. Fa idza fihi jamalani yudrabani wa yar'adani, sai ya ga raƙuma biyu ana dukan ƙara, suna tsawa, wato suna ƙugi. Faqtaraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhuma, sai manzo Allah ya matsa kusa da su. Fa wada'a jiranahuma bil ard, Annabi yana matsa kusa da su sai suka sa wuyansu duk, sai suka kai wuyansu ƙasa. Sai waɗanda suke tare da manzo Allah suka ce sajada lahu, raƙumin nan fa ya masa sujjada. Sai manzo Allah sai ce ma yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin, to fa bai dace wani ya yi ma wani sujjada ba. Wato kada ku ga raƙumi ya kai kansa ƙasa kuma ku ce za ku yi ma wani sujjada. Walau kana ahadun yanbaghi lahu an yasjuda li ahad la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha lima 'azzama Allahu 'alayha min haqqihi. Ce da a ce zan umarci wani ya yi ma wani sujjada, to da mace ce zan umarta ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Akwai hadisin Aisha a cikin Sunan Ibn Majah wanda dukkaninsu suna nuna haka. Kuma shari'o'in da suka gabata an yarje musu su yi wasu abubuwa da suke na haram a cikin wannan al'umma. A lokacin can ba a haramta ba, su an halatta musu su yi. Kaga Annabi Adam alaihi salam a cikin shari'arsa, a zamanin Annabi Adam alaihi salam, a shaƙiƙi yana auren shaƙiƙiyarsa, shaƙiƙi wanda suka fito ciki ɗaya da ‘'yar uwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya halatta ya aure ta. Amma a wannan shari'a ya halatta? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, har zuwa ƙarshen ayar. Saboda haka an haramta nikahul akhawat da banat da 'ya'ya. Saboda haka kaga ba ka ɗauko abin da aka yi a zamanin Annabi Adam ba, ko da a ce ma hakan ne, ka zo ka yi hujja da shi yanzu kuma. In har hakan ne, sai ka yi ɗauko wancan ma ka halatta nikahul shaqiqat, wanda kaga mutumin duk da ya haka ya bar musulunci. Duk mutumin da zai halatta abin da Allah ƙarara ya haramta Alƙur'ani, to ne ya bar musulunci. Su kuma waɗanda suka gabace mu suna yin gaisuwa kamar yadda muka ce, Annabi Yusuf alaihi salam ya yi gaisuwa, abin da iyayensa sun da ƴan uwan sun faɗi sun gaishe shi, wa rafa'a abawayhi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada. To wannan a zamanin su babu komai, girmamawa ne. Amma a wannan zamanin bai halatta wani ya yi ma wani sujjada ba. Saboda haka za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.